Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, a karon farko an samu wata tsohuwa ta fassara sabuwar waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wacce ya yi wa shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu da yaren Yarabanci. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa ba su san me wannan waƙa take nufi ba, haka zalika me ake faɗa a cikin waƙar, kamar yadda mutane da yawa kawai jin waƙar suke ba su san me ake nufi a ciki ba. A yanzu haka ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin zai maka matuƙar amfani. Za ka ji yadda Rarara ya yi amfani da kalamai ya bayyana su da Yarabanci ga Bola Ahmed Tinubu, wanda mutane da yawa suke ta mamaki da hakan, domin kuwa mutane da yawa suna ta tunanin shin me Rarara ya faɗa da Yarabanci a cikin waƙar. A yanzu haka za ku ji dukkan abin da ya faɗa a cikin wannan bidiyo idan har kun bibiye mu tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labari da ɗumi-ɗuminsa, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo maka wani cikakken bidiyo na wata dattijuwa da take fitowa ta fassara waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wacce ya yi da Yarabanci. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta magana dangane da bidiyon. A yanzu haka mai sauraro ba tare da ɓata lokaci ba, ga wannan cikakken bidiyon ka kalla domin za ka ji abin da wannan tsohuwa ta bayyana da kuma kalaman da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi amfani da su a cikin waƙar. Amma muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
To fa yau mama za ta fassara mana abin da waƙan nan ta Rarara take faɗi, don wasu ba su sani ba, bara ku ji. Me ya ce?
Wai Tinubu mutum alkhairi ne a Nigeria. Tinubu yaron basira ne, yana da basira. Tinubu ya yi abun alkhairi a Nigeria.
Shi ne haka?
Rarara, haka ne haka. Wai mai basira. Wai mai basira.
Me kenan haka?
Tinubu mai basira, Omologo mai basira, Omolorire mai basira, yaro mai albarka a Nigeria. Wai Tinubu ya yi abun alkhairi a Nigeria. Omologo na Asiwaju dáadáa ne.
To don Allah mama faɗi gaskiya, ya yi hakan?
A gaskiya kai muna shan wahala.
To!
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan dattijuwar ta fito ta bayyana abubuwan da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake nufi a cikin wannan waƙar ta Yarabanci da ya yi wa Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun shiga tantama, wai shin me ma yake cewa da yaren Yarabancin, domin an bar mutane da yawa a cikin duhu. Haka mutane da yawa suke ta cewa Rarara ya amfani da kalamansa wajen ganin cewa ya burge Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika ya faɗi abubuwan da bai yi ba a gurin. Mutane da yawa suna mamakin yadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake tsayawa ya fitar da waƙa. Hakan ne sa a halin yanzu aka bayyana cewa in dai waƙa ce to ka nemi Rarara, babu wani wanda zai kasance a ce mai sarkin waƙa idan ba Rarara ba. A yanzu haka mai sauraro me za ka iya cewa dangane da wannan bidiyo da ka kalla? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta mai sauraro ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.